Amincin Allah ya tabbata gare ku, 'ya'yan uwa masu albarka. Yau ina so zan yi magana ne akan ilimi, amfanin shi da kuma ƙalubalen da ke tattare da rashin ilimi. Ilimi shine ginshiƙin ci gaban rayuwa, shine fitilan da ke haskaka zukata da ƙwaƙwalwa. Yana fitar da mutum daga duhun jahilci zuwa hasken basira. Ba wai zuwa makaranta don samun takardu ba ne kawai ilimi, a'a, ya haɗa da sanin yadda ake rayuwa da mutunci, iya fuskantar ƙalubale da kuma ba da gudunmawa ga al'umma. Kaɗan daga cikin muhimmancin ilimi: yana buɗe ƙofofin damammakin kamar aiki, kasuwanci da shugabanci. Yana ƙarfafa tunani da wayewa. Mutum mai ilimi baya yarda a ruɗe shi cikin sauƙi. Yana taimakawa wajen ci gaban al'umma. Al'ummar da take da ilimi tana da ci gaba, da tsaro da haɗin kai. Ilimi yana rage zaman banza da aikata laifi. Yana taimakawa mutum ya san haƙƙinsa da na wasu. Illolin rashin ilimi: Rashin ilimi yana iya kawo koma baya, jahilci da yawaitar matsaloli a cikin mutum da al'umma baki ɗaya. Idan babu ilimi, tabbas babu ci gaba. Rashin ilimi yana haifar da jahilci da son zuciya. Mutum mara ilimi yana iya zama kayan aiki ga masu son yaudara. Rashin ilimi na kawo talauci da dogaro da wasu. Rashin ilimi na haifar da rigima da rashin fahimta a tsakanin jama'a. Al'umma ba ta iya dogaro da kanta idan yawancin mutanenta ba su da ilimi. Haƙiƙa ilimi ginshiƙi ne na rayuwa. Idan muna so mu ci gaba a matsayinmu na 'yan ƙasa ko al'umma, dole mu rungumi ilimi, mu koyar da 'ya'yanmu, mu ƙarfafa matanmu da maza. Ilimi garkuwa ne kuma haske ne, sannan makami ne na gaskiya. Haƙiƙa ilimi mabuɗin nasara ne, ilimi fitila ne mai hasken gaske, sannan jahilci duhu ne mara misaltuwa. Haƙiƙa ilimi makami ne, ka ɗauke shi ka kare kanka.